Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkanku da wannan lokaci. Ya tabbata Idris a ɗan tashan Bauchi babban jahili ne kuma mara adalci ne. Ku saurara wannan magana tashi, daga nan kuma sai raddi ya biyo baya. Ku saurara ku ji abin da yake faɗa.
Kullum ana magana kan Jawahir Ma'ani, baka san kafircin da ke cin Jawahir Ma'ani ba sai yasa baka san miliyoyin mutane an ɓatar da su ba, sallar su tafi a banza. Hala ba mutane ba su sani ba sharrin da aka dasa a ƙasar nan, a Afirka. Allah in ya ya ɓatar da mutane, Allah in ya ya ɓatar da mutane. Kun san duk maganar da ake har yanzu ba samu littafi ɗaya tak na Shehu Tijjani wanda ya rubutu akan ko tsarki ko sallah ko azumi cikin musulunci ba har yanzu. Duk abin nan da ake yi, yan dariƙa su kawo littafin Tijjani wanda ya rubuta da hannunsa ya koyar da ko tauhidi ko azumi ko zakka ko saci ba. Kawai abin da ya koyar waɗannan kurafat ɗin, kuzabalat ɗin, tatsuniyoyin, kufriyat, shirkiyat su ya.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, lalle ya tabbata Idris a ɗan tashan Bauchi ba shi da tarbiyya, kuma ya tabbata maƙaryaci ne. Ku ji irin maganganun da yake gaya ma Shehu Ibrahim, kun ji da kunnanku da yadda yake gaya ma Shehu ainihin Tijjani. Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, irin gudunmawar da ya ba addini, kakan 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 Idris ɗan tashan Bauchi bai isa ya ba addini irin wannan gudunmawan ba. Shehu Ibrahim ya bar ƙasarsa ya tafi ƙasashe da dama don ya isar da addinin musulunci. Kai Idris ɗan tashan Bauchi, ina gaji? Shehu Ibrahim yana gaya mana: fagadartu auɗani wa ahli wa usrati a jufil fala lam ashku qaddu kalala. Na bar iyalaina, na bar ƙasana, na bar kowa da kowa nawa, na keta manyan dazuzzuka, lam ashku qattu kalala, ban taɓa kukan na gaji ba. Ban taɓa bi kaulaka ɗauran au biyufin wa marratan bi barisa daral fasiki na kusala. Wani lokaci naka shiga Kaula in je in yi wa'azi, in shigar da kafirai addinin musulunci. Wani zubin kuma nakan tafi har Faransa, garin fasikai. Shi bayan har Faransa ya je, ko ba haka ba? Bi bairota an hussina bi sharqi kadiman rasula ilahi alamin ta'ala. Shi Ibrahim har China ya je, lihan koka min ban koka ja akadimukum yuwaji lakal asbara wawa adala. Shi Ibrahim har China ya je, Hancock da Bangkok ya je, ya kai addinin musulunci. Alautul bihara zakirati wa innani alautul qura wal mudna bal hal jibala arum ridal bari li nusrati dinihi wa ubriz lil jil jadidi misala. Yanzu hakan nan akwai ɗaliban Shehu Ibrahim a America wanda sanadiyar Shehu Ibrahim ya tura da almajirinsa, jikansa Shehu Hassan Cisse, ya je ya zauna ya musulantar da Amerikawa. Aikin da addinin musulunci da Shehu Ibrahim ya yi, kakannin kakannin kama ba su yi ba. Amma saboda rashin tarbiyya irin na Idris, ku ji abin da yake faɗa ma Shehu Ibrahim. Saboda rashin tarbiyya, Shehu Ibrahim ya wuce tunaninka. Kaga wannan littafin shi ake ce ma Asirul Akbar. Shehu Ibrahim ya yi shi. Shehu Ibrahim na da littafai 75. Banda wannan, ga wannan littafin, sunan shi Maqamatuddin Salasu. Shehu Ibrahim shine ya yi shi. Bayan wannan ga Rafa'ul Malam. Rafa'ul Malam Shehu Ibrahim shine ya yi shi. Bayan haka akwai Nafahatul Malki, gashi Shehu Ibrahim ya yi shi. Bacin shi akwai Albayan wa Tabiyan, gashi Shehu Ibrahim ya yi shi. Bayan shi ga Dawawin Sutta wanda nake karantawa, Addawawin Sittu wanda na karanta baitocin shi, Shehu Ibrahim shine yi wannan. Sannan kun ji saboda tsabagen rashin tarbiyya da ƙarya, wai ya ce Shehu Tijjani bai yi littafi akan tsarki ko akan abin da ya shafi addini ba. Ƙarya kake. Duba wannan littafin Ahkamu Shari'a, gashi na Shehu Tijjani ne. Gashi wannan babi ne guda Shehu Tijjani ya buɗe. Gashi faslun fi ɗaharati, fasali a cikin tsarki. Kaga ashe ka tabbata maƙaryaci. Gashi faslun fi ɗaharati, wannan kuma gashi faslun fi salati, Faslun fi ahkamis salati, fi sunanis salati wa gashi dai abin da Shehu Tijjani ya buɗe. Sannan wannan ahzabun wa'ar, wannan al-irshadatu rabbaniya ne. Gashi Shehu Tijjani, littafin Shehu Tijjani wanda ya rubuta da hannun shi. Gashi sharhin Hamziya, al-irshadatu rabbaniya, gashi sharhin Hamziya da yi. To saboda hakan nan ya tabbatar da kai makaryaci ne. Kuma ban da kai da kiki ne Idris ɗan tashin Bauchi da kake magana Shehu Ibrahim wai ya kawo ba ya zo ya shiga zo da wasu abubuwa jawahir. Wannan littafin, fasikancin da ke cikin wannan littafin, wallahi tallahi gara Bible da wannan littafin. Kuma ɗalibin Ibn Taymiyyah ya rubuta shi, Abdulhadi. A cikin nan an ce Ibn Taymiyyah ya ga Allah, wa ayanta mawjudan ta'ala sifatu wa shatan mabuban bi anil basirati. Ba kowa ya gurɓata duniya ba sai Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah shi ya gurɓata musulman duniya. Ba a taɓa samun rena annabi ba sai da aka haifa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah a cikin littafin shi Ar-Raddu, Kitabur Radd Adal Akana'i Qadil Malikiyya, Ibn Taymiyyah ya ce itiyanu masjidin nabiyyi li ajli qabr laysa bida'a. Ka tashi ka tafi masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka je din ziyartar manzon Allah, wannan aikin banza ne. Shi yasa su Lukuwa a wurin shi suka gado wannan mugun bakin bayahudan Lukuwa, a wurin shi ya gado wannan mummunan magana. To saboda haka wannan littafin da kake gani, wallahi da shi gara Bible. Abin da ke cikin wannan littafin gara Old Testament na Bible da New Testament, domin kafircin da shirkan da ke cikin wannan littafin naku, ku je ku fara gyara shi. Shehu Ibrahim bai zo da komai ba sai alkhairi. Shehu Ibrahim wal ummatu qasdi an asuqahum ila hadratil barrahim ilahuna. Shehu ce al'umma burina in kora su su halaran manzon Allah, musu bi halaran Allah. Shehu Ibrahim bai koya mana komai ba sai bin Allah da manzon Allah. Yana cewa a yana su kallul hazla kufu Muhammadin wa illa taruni addara jaddabara. Ya ku mutane, ku bar komai ku riƙe manzon Allah, ku bi manzon Allah. Falan akfu gairal Mustafa lastu taliyan siwa zikrihi kaful malama mala'i. Ba zan ambaci ku falan akfu, ba zan bibiya gairal Mustafa, wani wanda ba annabi ba zan bi shi ba, in ji Barhamu. Ba wanda zan bi sai manzon Allah. Kuma ba zan karanta kowane littafi ba sai nashi, sai Alqur'ani. Shehu Tijjani kuma shi ya zo mana da Tazkiyatun nafsi ne. Tazkiyatun nafsi, gyaran zuciya. Wallafa littafi akan tsarki ko akan sallah ba shi ke nuna mutum mutumin kirki ba ne. Ina littafin da Sayyidina Abubakar ya wallafa? Ina littafin da Sayyidina Umar ya wallafa? Ina littafin Sayyidina Usmanu? Ina littafin Sayyidina Ali? Ka rubuta, ka nuna mana littafin da manzo Allah ya rubuta da hannunsa. Sai a ce kuma ba su isar da saƙo ba. To saboda haka Shehu Tijjani ba ya zo wallafa wallafa ne, wanda suka yi wallafa wallafan ma sai gashi sai suka sanya banna addinin musulunci, irin su Ibnu Taymiya. Littafin nasu ya zama banna, ya zama masifa, ya zama bala'i a cikin addinin musulunci. Domin a cikin littafin malaman naku da suka rubuta, a ciki Ibnu Taymiya ya ce komai Allah ne, alhawadis la awwala laha, hawadis la awwala laha, komai Allah ne. A ciki ne Ibnu Taymiya ya ce inna mujarradal huzni ala rasulillahi la fa'idata fihi asala. Dan manzon Allah ya mutu ku tsaya kuna baƙin ciki bai da amfani. A cikin dai wannan littafin ne kuka rubuta Annabi Muhammad mutum ne kaman kowa. A cikin littafin ku da kuka ce iyayen Annabi na wuta, Mahmud bin Jamil ɗalibin Albani ya ce iyayen Annabi na wuta. A cikin littattafan ku ne da a cikin Minhajus Sunna na Ibnu Taymiya ya zagi Sayyidina Ali, ya kafirta Sayyidina Aliyu, ya ce Sayyidina Aliyu ya sha giya, Ibnu Taymiya. A cikin littattafan ga abubuwa ga sunan. To me amfanin rubuta littafin da zai zo rubuta addini? To saboda haka nan lallai Idris baka da tarbiyya, kuma ni mai baro da ni ne maganin ka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.